Shin kuma zan iya ɗauko wani ya taimaka mini wajen mata operation ɗin nan, wanda ba mijinta ba, ɗan uwanta ba? Dan mijinta shi ba likita ba ne, ba zai iya taimaka mun ba. Ƴan uwanta ba su karanta abin da ya shafi ba, za su taimaka. Dan ya ɗauko ɗan uwana wadda classmate ɗina ko kuma abokin aiki na, wadda shi ya san wannan fannin, amma ba muharraminta ba ne, ni ba muharrami. Malam, ya za a yi musulunci? Wa zai ba da wannan fatawa? To kaji, kai ka jahili, kaji? To mu ɗauki mota. Ni ba na dakon mota, ba na tuka mota ko? To kai direban mota ne, kana fasinja, kana bus ko kana babban mota, sai kana ɗaukan kaya daga gari zuwa gari. Haka ne? Ni ba na tuka mota zuwa gari zuwa gari, ba na ɗaukan fannin ka ne, kai ka sani. To amma kana buƙata na duk abunka zaka tambaye ni, malam, motar nan ana loda mana giya fa a cikinta, ana loda mana ƙwaya, ana loda mana wiwi, mu kai kaza, me hukuncin mu ɗauke su? Mu muka ɗauka, mu muna da laifi ko ba mu da laifi? Malami ne dole ne ba shi fatawan cewa ko da laifi ko babu laifi. Jahili, kaji ko baka ji ba? Haka ne? Eh, ko kaje ka buge wani ya mutu. Shin malam, ina tuka mota, na je na buge wani, azumi dan yi na kafara ko ba dan yi azumi ba? Ai kafara ma da wanne dan yi? Bawa zan yanta, azumi dan yi, ciyarwa dan yi? Kana da bukatan wannan fatawa ko baka da shi? Kai, da na buge shi ma, motan ta faɗi, waɗanda suke ciki sun mutu, ni ne kawai na tsira, wanda suke cikin mota na. Shin wanda suka mutu cikin mota na ɗin ma suna buƙatar sai na yi kafara? Malam, kana buƙatar malami? Duk wani fanni, kai har jirgin sama. Yanzu direba shi ya sai da zai tuka jirgin sama, pilot shi ya je makaranta, fannin sa ne komai, ni ba abin da na sani. To amma yana da buƙata ta. Me yake buƙata ta? Zai ce, malam, mukan tashi a jirgin sama. Idan muka tashi a jirgin sama ɗin nan, wani lokacin ba ma sanin yanayin rana. Kawai muna amfani ne da compass, shi take nuna mana muna gabar ko muna yamma, amma ba mu hango ƙasa, mu sai yadda abubuwa suke ba ne. To in wani lokacin sallah ya zo, malam, ya zami? Ya zami lokacin sallah? Haka ne? Kai malam, cikin jirgin nan ma da muke, akwai mata waɗanda muke aiki da su, waɗanda suke hidima, su suke ba da abinci, suke ba da komai. Waɗannan matan nan, ya mu'amala mu dai kasance da su? Kuma ni ne mu suke zuwa suke muke ba su umarni. Ya mu'amalar mu? Mukan je wasu wani gari da su, mu kwana a hotel, ba matan mu ba, kafin mu jiyo ƙasar mu. Ya za mu yi mu'amala da su? Ya halatta mu kwana da su a hotel? Ya halatta mu ci abinci tare da su a matsayin ma'aikatanmu na jirgin sama? Duk wannan kana buƙatar menene? Malami. Ka ji jahili ko baka ji ba? To mu zo fim ɗin naku. Ta fim kam, ai fim kan shi ke buƙatar malamai ma. Malam, muna shirya fim. A cikin shirin fim ɗin nan da mukan yi, mukan saka waɗansu abubuwa na ƙarairayi. Ya ƙarya na take? Za mu iya nuna wani ƙato mu ce kai ne baban actor, kai ne. Mu nuna wata mata mu ce ke ne uwarsa, kuma ba abin da ya haɗa su. Haka ne? Za mu nuna wata mace ma mu ce ita ce matarsa, ta fito a matarsa. Ya hukuncin wannan? Za a iya fito da wata mace a ce kanwarsa, wata a babbansa, wata a surukarsa, wani a surukinsa, wani a fito a malaminsa, wani almajirinsa, wani sarki, wani talaka, wani malami, wani almajiri. Wannan ya hukunci wanda ke a fim? Wani boka, kaji dan gari, wani boka, ko gane ba ne, wani likita, wani malamin makaranta, kai wani ma arne ne, kai wani ma zai fito a mashayin giya ne a fim din, wani ma zai fito a dan ƙwaya ne, wani ma zai fito a dan fashi ne, wani zai fito a dan kiɗa ne, wani dan luwaɗi ne, wani dan sara suka ne, wani dan ba da ne, dan daba ne, wani dan siyasa ne, eh, wani kwarto ne, wani kwarto ne, wani dan refin ne. Ko gane, wani kamar rasul jarima ne, boss ne, boss ne, wanda fim ne yana buƙatar a kashe shi, kuma gobe dai bullo. Don Allah, yanzu kai jahili baka buƙatar fatawan malamai a nan? Shine kai cewa ni ban sani ba. Wai ma da yayi magana akan abin da bai da sani. Kai jahili, kai jahili, don Allah kar ka sake magana. Wallahi ba wani fanni a duniya, kowaye shi, da bai buƙatar malami. Ko kawo mun fanni ɗaya da bai buƙatar malami, kawo mun fanni ɗaya ɗaya kawai, ka ce mun ga wani fannin da ba a buƙatar malami a cikin, kawo mun shi. Ko sana'a, ko engineering, ko science, ko mai, kawo mun ɗaya tak da ba buƙatar malami, kawo mini. Da haka mu muna da ruwa a cikin komai da tsaki, muna da ruwa da tsaki. Sai dai in kai kafiri ne. Idan kai kafiri ne, ba ruwanka da shari'ar musulunci, to ba ruwanmu da kai. Amma dai in dai kai musulmi ne, kace la ilaha illallah, kuma zaka bauta ma Allah, to muna da ruwa da tsaki a ciki.
Mu ne wakilan Allah, mu ne wakilan manzon Allah. Al ulama'u warasatul anbiya'i. Malamai su ne magadan annabawa. Kuma lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa inna ma warrithu al ilman nafi'a. An gane wannan? To da haka jahili, kar ka sake magana. Na yi magana akan abin da nake da ilimi, kuma na fi ka ilimi a kansa. An ji wannan? Tambayoyi time. Bismillah. Amin, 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 amin. Shi kansa da yake wannan maganan.
Na abin da yake karewa, suwaye suke halatta masa?
That's right. Ban ana yake ta ba wai abubuwan da yake karewa su suke halatta masa, malaman su na biɗa. To idan baka yadda, me yasa kake tambaya malaman ku na biɗa suke halatta ku? Me yasa? Dan duk wannan kada kadan da suke da rawan da suke yi da rungumen matan da suke yi, wallahi malaman biɗa sukan ce musu halal ne. Malaman biɗa dillalan sharri su ne, wallahi su ne. Maulidin bana da aka yi, maulidin bana ba da yan fim suka yi ba ne? Da yan fim suka yi, da yan fim ne. Mun gansu, an turo min da fim suka yi. Haka nan sababin wannan barna ta fim, kai yawancin kaga masu kaɗe-kaɗe da wannan waƙe-waƙen da na ya ka samu 'yan islamiyan, malaman bidi'a ne, ana aka yaye su, su fara waƙe-waƙe islamiyya, daga nan su zama 'yan fim. Ko ba su ba ne? Mun fa sani daga nan suke farawa. Kamar yadda da duk yawanci babban mawaƙin ƙasa ne ka samu daga makarantar almajiranci ya miƙe ya kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ko ba ka ba ne? Eh, mun sani. Ko wani tsohon gardi, ko ba ka ba ne? Can baya ya waje ka, go ahead malam, bismillah. Wa alaikum salam. Amin, amin.
Wato matsalan barnan fim.
Matsalan barnan fim.
Mun ganta zahiri.
Ku kun ganta zahiri.
Ni da wani makwabci na.
Kai da wani makwabcinka, eh?
Ko in ce dan uwana.
Dan ko in ce dan uwanka.
Eh, a lokacin da mun yake aiki gyaran hanyar ruwa.
Lokacin da yake aiki gyaran hanyar ruwa.
Ya tattara leda haka sai ya sa musu wuta yana ƙoƙarin.
Ya tattara leda ya sa musu wuta.
Yana ƙoƙarin ƙona.
Yana ƙoƙarin ƙonawa.
Kawai sai wani yaro ya zo.
Sai wani yaro ya zo.
Haɗa hannayensa guda biyu sa a ƙirjinsa ya ce jinjina ga abun bauta.
Ya haɗa hannayensa guda biyu sa ƙirjinsa ya ce jinjina ga abun bauta. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan kuma.
To me yake nufi jinjina da abun bauta? Eh?
Fassarar fina-finai da suke yi.
Na fasarar fina-finai da suke na Indiya. Inna a wurin sai ji, eh, na gane.
Da na kira shi.
Da ka kira shi.
Na ce masa, me yasa ka yi wannan abu?
Me yasa ka yi wannan abu?
Ya ce shi ya gani ne a fim.
Shi ya gani ne a fim, kun ji ko? Ai na sha faɗa na ce wala kun ga filafilan Indiya da ake fasara wasu na bautan addinin Buda ne, wani su bautan addinin Indiya ne, bautan gumaka. Shi suke zuwa suke fasara wa mutane ana suna fasara musu kafurci, suna fasara musu shirka. Gaskiya ne. A jiyan nan wani muna karatu jiya, wani tashi ne ya ce anan ya faru a Bauchi kwanan nan. A kwanan nan ba wancan ba tukuna. Yarinya ne ba tana gidan ubanta. To uban yana dan matsa mata ko akan tarbiyya ne, ita ce ita wallahi in aka matsa mata in ba za a bata sai abin da ta tafi Kano ta yi fim. Yau sati 3 uban ya neme ta ya rasa. Sati 3 ta tafi. Kuma yan fim din ne su ne. Amma dan ba su da kunya cewa wai tarbiyya suke koyarwa. Tarbiyya, kun bata tarbiyya, kuce kuna koyar da tarbiyya, kun bata ta. Izgili ba da matan ma suke kwana ba ne? Ko ba tare suke kwana ba ne? Ku ne masu gyara tarbiyya? Wanda bai da tarbiyya da gyara tarbiyya. Kuma ina muka ajiye Qur'ani, ina muka ajiye hadisi, yau muka zo muke neman tarbiyya wajen waɗanda ba su da shi? Ai faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu bai bayarwa. Ba ku da tarbiyya balle ku bayar. Ka zo kana ce in baka ₦1000, ban da ₦1, me zan baka? Kana neman ₦1000 a wurina, ban da ₦1, in baka ne? Faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abun bayarwa. Yan fim ba ku da tarbiyya balle ku bayar. Ba ku da shi, ba ku da ita balle ku bayar. Na'am.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Malam, a nan Federal Lowcost.
Federal Lowcost nan.
Wata shekara.
Wata shekara.
Ali Nuhu sun zo gidan Alhaji Yusuf Gokaru.
A nuna sun zo gidan Alhaji Yusuf Gokaru.
Sun zo yin dirama.
Sun zo yin dirama.
Ni na shiga falon, mun zauna falo ɗaya da shi.
Kun zauna falo ɗaya, kun shiga tare da shi.
Na ga namiji ne yake wa mata makeup a ido na, ni na gani.
Namiji yake mene? Namiji yake wa mata kwalliya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dala dala, ku dan saurara jama'a. Kun ji wai namiji bai ke wa mace kwalliya a fim? Eh? Wannan is normal. Namiji ta matar da ba ta bai mata kwalliya. To albishirin ga abin da manzo Allah ya ce.
Manzo Allah ce da ka taɓa jikin matar da ba taka ba, gara ka taɓa garwashin wuta. Wallahi kamar manzo Allah ya faɗa, hadisi ingantacce. Da ka taɓa jikin da ba mace ba taka ba, ba muharraman ka ba, gara ka taɓa gargashin wuta. A ce mutum yana kwalliya wa mace a fim, yan fim, kuma wai ku ne kuke ci kuna da tarbiyya. Wallahi kan wannan kalma kawai sai Allah ya zabtar da ku. Kan wannan kalma kawai ta izgile. Duk wani abu na shari'a kun keta. Ku cuɗanya da su, ku yi rawa da su, ku yi rungume memiya, ku riƙa musu kwalliya, kuma ku ne masu tarbiyya, ku da ku koya mutane lalatattu waɗanda suka rasa sana'an yi suka zo suka shiga wannan tsiyar. Dan mai sana'an yi na kirki ba zai je wannan tsiyar ba. Ko nawa da ka samu kuma, wala gara ka je ka itace ka sayar, gara ka je ka yi noma ka sayar, gara ka yi dako da ka yi fim. Wala gara ka yi dako, don kai dako da kare da Allah lafiya. In ka je ka yi noma da kare da Allah lafiya, in ka yi itace da kare da Allah lafiya. Wala wannan tsiyan ka mutu da ita, wala ba da kare da Allah lafiya ba. Don ka bata ka batar, ka bata ka batar. Kuma yanzu suke so su bata mana arewacin ƙasar nan. Duk wata yarinya mai dan fasali in ka da ta yi Kano, ko ba ka ba ne? Ta yi tawaye wa ubanta, ta yi tawaye ma ƴan uwanta, ta yi tawaye wa yayanta, sai su ji ta tafi Kano. Su kuma a wurinsu wai in yarinya ta kai shekara 18, to constitutionally wai ya halatta ta shiga fim ko da yaddan ubanta ko babu yaddanta, inda ta kai shekara 18. Ba ruwansu, Allah ya hana, manzon Allah ya hana, ba ruwansu. Tunda dama su ba su ne, ba Allah da manzonsa ne a gabansu ba. A ba ruwansu. Su abin da suke tsoro kan saba wa dokan ƙasa hukunta su. Su haka dama in ta zo ta kai shekara 18 to ma ta ƙare. Abdullahi, bismillah, na kana daga hannu. Na'am. Wa alaikum salam.
Mutanen arewa.
Mutanen arewa Suna karɓan wa'azi.
suna karɓan wa'azi. Da malamai za su samu sati guda zuwa wata guda.
Da malamai samu sati guda zuwa wata guda suka dirkaki wannan musiba. A'a, a'a, ai yanzu ka gane yawancin malamai don munafurci da tsoro sun ja baki sun yi gom, ba ruwansu. Sun yadda Allah ya tsine musu albarka, sun yadda mala'iku tsine musu albarka kan sun yi shiru. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwab. Sun yadda wannan aya ta yake akan su. Allah ce duk waɗanda suka ɓoye abubuwa na hukunce hukunce da dalilai na shari'a, suka ɓoye sun ki faɗa, Allah ya tsine musu albarka, mala'iku ma sun tsine musu, duk wani mai la'ana ma an ce Allah ce tsine musu. Wannan la'ana ba za su fita ba illa allazina tabu, sai sun tuba, wa aslahu, sun gyara, wa bayyanu, suka bayyana abin nan da suka ɓoye, to nan tukuna Allah ce zai karɓi tubar su. Haka malamai in kuka shiru sai Allah tsine muku albarka. Manzo Allah ce iza zahara al-fasadu fil ardi wa sakata al-alimu la'anahu Allah alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in. In barna ta bayyana ban kasa, malami ya shiru, Allah ya tsine masa albarka, mala'iku ma sun tsine. Don haka malamai, wannan matsa take so ta shiga gidan kowa, take so ta rusa mu tafi, in ba ku yi magana ba wala Allah ya tsine muku albarka. Wannan shine gaskiyar magana. Sun ja sun yi shiru domin matsalar TikTok ɗin nan. Wallahi wani ya bugo min daga Thailand, wani bawan Allah, audio mai ce, "Malam, ba ku san barnan TikTok ba." Ya ce wallahi kaga TikTok ɗin nan ba ma Najeriya ba, tana son ta barnan ta game duniya. Ce yanzu haka a wannan sati Amerika ya turo mun ma ai majalisar Amerika sun menene, sun doka a hana TikTok a Amerika. Amerika ba, 'yan majalisar Amerika ba, 'yan majalisar Amerika doka suka ce yana bata tarbiyya, kuma ana leƙen asirin ƙasa ma ta TikTok ɗin. Ana leƙen asirin ƙasa ta TikTok Amerika. Kai, a jihar ta Indiana, Amerika, Indiana, sun kai ƙaran kamfanin TikTok ma cewa akan yana bata musu tarbiyya Amerika. To mu kuma ba nan Najeriya, wadda sharrin a nan arewa kaga yarinya yar musulma wadda da ba a santa da yari da yayan mu kunya magana ma ba su a cikin jama'a, yanzu yarinya ta iya fidda tsaraicinta. Kuma da ya bugo mu kasan ya ce ministan ku yayi ƙarya, ya ce wallahi TikTok rufe shi a ofishin sa yake, ya ce bai da alaka da information, ya ce wallahi ƙarya yake muku. Gashi na gashi a wanda ya turo mini, ya ce wallahi ƙarya yake, ofis ɗinsa ne. Sai na ƙara masa cewa ai shi kansa ma ai yayi alfahari yake cewa duk abin da ya gaya Buhari yana ɗauka. To me yasa ko ta kusu kusu a ƙasa gaya Buhari mana cewa Buhari ya bashi umarni a rufe TikTok? Me yasa bai haka ba? Me yasa bai haka ba?
In kuma ya ce ya gaya masa bai yi ba, to ya karyata kansa da kansa da ya ce yana gaya masa magana ya ɗauka, ya nuna ƙarya yake, Buhari bai ɗaukan maganarsa. Ko ba ka ba ne? Ko ka ƙaryan da ya ce duk abin da ya faɗa Buhari yana ɗauka. To ka gaya masa a rufe TikTok, ya daina ɓata mana tarbiyya. Amma ka ga bai yi ba, ya zo da mutane ƙarya, wai ba ofishinsa ba ne. Ofishin gidan waye? Ofishin waye? Gaya mana. Information da suke da alaka da gidan rediyo, talabijin, jarida su ne. Me haɗa su da satellite na rufe TikTok? Ka mai da mutane jahilai. Makaryaci, makaryaci wanda bai kunyan ƙarya, bai kunyan ƙarya, bai kunyan ƙarya. Kuma wallahi da ka haɗu da Allah, duk duniya ne suna goyon bayan ka. Wallahi aikin banza, ba ruwan malamai yan kwaram da suke goyon maka. Yan kwaram, yan kwaram su ji a dan sa musu wani abu a bayan budin mota su dawo suna kare ƙarya da gaskiya. Ko ma da ku haɗu da Allah. Ka san akwai cin hanci na magana, to cin hanci suke bayarwa. Kowane malami ya dan fito dan yi magana, ya dan samu wajen abun kamawa. Abu 11 nan faɗa, ku ɗauki ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ku warware mana, ku she warware mana. Me yasa kuke kaucewa? Me yasa kuke kaucewa? Ku je straight to the point, ku je ainihin abin subject of discussion mana. Ku je subject of discussion ku yi magana kai. Amma sai wani ya bullo, a'a fa usulubi, a'a ai ba a same shi ba, ai a'a ai kaza kaza. Munafiki, munafiki. Allah ya sawwaka ma abokan jika.
Allah ya ji kan Kala Rawi.
Allah ya ji kan Kala Rawi.
Lokacin da yake faɗan gaskiya.
Lokacin da yake faɗan gaskiya.
Sai wasu munafukai suka ce wai ai a wa'azinsa.
Wasu munafukai Ai a wa'azinsa.
Babu mandik.
Babu mandik.
Ya ce musu ubanka ne mandik.
Wallahi naji, naji. Daga yadda yake wani akan ɗariƙa wa aka kai shi Enugu, aka kai shi Enugu aka tsare shi. Bayan ya dawo aka ce wai Kala Rawi kana magana wai wasu ce baka da mandik, ya ce ubanka ne mandik din. Allah ji kan Kala Rawi, Allah ji kansa. Na'am.
Wato malam, wani birnin yan fim ɗin nan.
Eh, ɓarnin wannan yan fim.
Bayan su suke yin kwalliya, maza suke yi musu kwalliya.
Bayan maza suke musu kwalliya.
Wannan already har ya shigo kan ƴaƴanmu.
Bannan ya shigo kan ƴaƴanmu mana.
Yanzu wanda ta gawurta in an zo bikinta.
Wanda ta gawurta an zo bikinta.
Sai dai a samo namiji ne wanda zai mata kwalliya.
A samo namiji wanda ya mata kwalliya.
Hatta lalle.
Hatta lalle.
Lalle
Lalle namiji ne ma dai. Kaga yan fim suka shigo mana da wannan tsaye, ka gani ko? Matarka, yarka, wani ya zo taba jikinta yana mata kwalliya, yana mata lalle. Don Allah yanzu yaushe lalacewa mu kai haka? Kuma duk dress yanzu matan mu da ƴaƴan mu da suke, kasan ina suke koya? Wallahi wajen yan fim ne. Yan fim fa sun mana barna fa, mun fa yi bacci ba. Wallahi mun yi bacci, yan fim sun mana barna. Wallahi dole mu tashi mu yaki barna nan, in ba haka ba wallahi Allah zai tambaye mu. Wallahi yan fim sun mana barna, barnan da baka tsammani. A ce diyarka yanzu wadda take kwaikwayo wajen suturanta ma waɗannan asararai su take kwaikwayo. Wai yau in da ya aure, wai budurwar da za a aurar, wai namiji ne zai zo ya mata kwalliya, ya shafa mata lalle, ya mata menene, mata abubuwa. Kamar mata sun kare, kuma yan fim suka fito da wannan tsiyar. To ni na sani, wallahi tallahi ban sani ba. Ni ban kai, ban ɗauka sakarcin ya kai haka ba, wallahi ban sani ba. Ya fi shekara 10 ana wani tsiyar a garin nan ma ana yi. To amma namiji ma tsinanne ne, namiji ma tsinanne ne. Eh, a kasuwa ma suke yi? A nan kasuwa, a nan kasuwa Wunti akwai an akwai musu wanda suke yi wa mata. Inna lillahi wa inna ilaihi. To amma na ce ba da Allah ku yi haƙuri. Ina shari'a ne kan ne ni kan ni shari'a nan da aka bullo ta ina take ne? Ka san da shari'a ta rage abubuwa. Yanzu inda akwai shari'a din akwai hisba. Wai ina yan hisba suke ne? A ce wai a kasuwan Wunti nan Bauchi akwai shaguna na musulmi da musulmai wadda mata ne suke zuwa ake musu kwalliya, namiji kuma wanda ma ba musulmi ba ya taba yar musulmi wai yana mata kwalliya a kasuwan Wunti nan Bauchi. Ina hisba? Ina shari'a? Ina yan hisba suke? Hisba ta kare a zakka kawai, karɓan zakka. Kai, wani lokacin ma ka rasa ma me da ka yi magana ne, abubuwan barna ma ta yi yawa wallahi. Ka rasa wacce za ka yi takalin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, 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 Allah ka tsayar da mu da iyalanmu. Karisa.
Algaba ta malam.
Eh.
Sun shirya fim.
Sun shirya fim.
Kan koyar da luwaɗi.
Akan koyar da luwaɗi.
Kaga yanda yake luwaɗi bai san yanda ake wa, sun yi irin wannan fim ɗin.
Sun yi wannan fim ɗin.
Sun shirya fim na abin da ya shafi kwartanci kan wannan.
Sun shirya fim wanda ya shafi kwartanci.
Wai kwarto ne.
Eh, kwarto ne.
Dabaran kwartanci.
Dabaran kwartanci duk an koya wa mutane.
Da fina-finai wanda suka yi na kwartanci.
Wannan mutum suna nan da yawa sun yi shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sata.
Na sata sun yi.
Wani na satan da suka yi.
Na satan da suka yi.
Duk wani ɓarawon.
Duk wani barawo yana so ya kware a sata, in ya kalli wannan shikenan.
Allah ya zo ƙarshe. A azumin nan da ya wuce na je wani masallaci, wallahi na yi nasiha.
Kun ji?
Wani ya zo ya same ni. Ya ce mun, "Malam, dan Allah ya zan yi na tuba?"
Ya dan yin tuba?
Kake yi?
Me kake?
Ya ce wallahi wata matan aure ne suka sarƙafu da ita.
Wata mata wanda suka saka da ita.
Har lalata suke. Ya ce har yau ɗin nan da ake
Har yau da ake suna lalata da ita.
Ya ce wallahi ba mu daina lalata.
Ba su daina lalata da ita Ya ce sakamakon wa'azin da ya ji.
ba. Sakamakon wa'azi. Allah nake so ka ban shawari ya Wallahi duk wannan suna koya ne a yawancin abu na kulai.
Ya dai tuba. Inna lillahi. Sun koyar da wa matan aure zina, sun koyar ma 'yan mata zina, sun koyar da yadda ake fashi, sun koyar da yadda ake luwaɗi, sun koyar da yadda ake kwartanci, sun koyar da yadda ake shaye-shaye, har kidnapping. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, wallahi gwamnati ya kamata ku yi wani abu akan waɗannan, ya kamata gwamnati ku yi abu akan waɗannan. Ba al'ummar da za ta wanzu in babu tarbiyya a cikinta, wallahi babu. Innamal umamu akhlaqun, iyakan al'umma ɗabi'a ce. In suka bari ɗabi'unsu masu kyau suka tafi, ta tafi al'ummar. Da wallahi ɗabi'a mu na Hausawa na musulunci, wanda har wasu na ganin kaman musulunci ma na Hausawa ne a ƙasar nan saboda kyawun ɗabi'unmu, to yanzu ana so a lalata ta, da mu zama kaman kafirai, kaman arna. Wallahi aka lalata ɗabi'unmu mun lalace. Ai abin da yasa arnan ƙasar suke ce wai suke jin Hausa, suke jin haushin Hausa Fulani, sun ɗauka addinin musulunci kawai na Hausa Fulani ba kuma saboda ɗabi'un mu sun dace da me? Da musulunci. To yanzu wannan ɗabi'un ake so menene? A rugurguza su, mu zama san makal. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna son mu kafirta kamar da suka kafirce dan mu zama daidai, mu daina kyaman juna. Na'am.
A fim din.
A fim din.
An nuna yadda ake safarar makamai.
An nuna yadda ake safarar makamai.
Yadda ake amfani da mata masu ciki.
Yadda ake amfani da mata masu ciki su shigo da makamai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shigo da ƙwaya.
Ta yadda ake shigo da ƙwaya.
Amfani da ƙananan yara.
A yi amfani da ƙananan yara.
Kuma mata masu ciki.
Da kuma mata masu ciki.
Saboda kar a bincike su.
Saboda kar a bincike su. Kaga wannan, kaga sun koyar da barna, amma su ana su jahilci za su ce wai suna nuna wa mutane wai yadda abun yake dan a gano ne, dan a nisance shi. Bayan ka koyar da yadda ake yi, manzo Allah haka yake yi, ya koyar da barna kuma ya ce haka ake ba da ita. Ai barna ba a nuna ta ma, barna ba a nuna ta, ba a yada ta, wallahi ba a nuna barna. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i, Allah bai son bayyana barna. Allah ya sauwaka, Allah karama da sharrin waɗannan mutane. To mu kan dai za mu yi ta yi, sai abin da ya sauwaka, da mu yi ta yi, da mu yi ta da kan mutane. Mai rabo ya shirya, ya shirya, wanda bai shirya kuma ya rage nasa, zai mutu ya je gaban Allah. Yawwa, lokaci yayi, na ganin time ka zama to na ƙarshe.
Malam, da ka tume shi minista abubuwa guda 11, maimakon ya fito ya kare kansa, sai yana cewa ana koyar da mutane rashin
A to ai wannan mun yi magana kai, ana mun yi magana kai ko ai mun yi magana kai inna to.
Wala akwai wanda su daga cikin yan fim din aka ce za a hana su. Sai suka ce in dai gwamnati ta ce za ta hana su, ta sama musu aiki.
To ai ba wai cewa wai wani cewa suke wai idan gwamnati ta ce za ta hana fim to ta sama musu aiki. To ai ba su ni ma sun ce sama musu, ni kai na ban sama musu aiki. Sai ce to da can kakannin kakanninku, iyayen iyayenku, shekara 40 da ya wuce lokacin ba a fito da Hausa fim ba, me sana'ansu? Wa ya sama musu sana'ar? Gwamnati ne? Ni ne? Ni ne? Ai dai ai fim ɗin filafilan Hausa wasu ce shekara 40 ban ma sun kai a nan ba san su ba. To shekara 50 da ya wuce sana'a me suke yi? Wa ya sama musu? Ƙarya suke yi. Kuma wace muku sai ka yi sana'a fim ka ci abinci? Sana'a dubu na ku yi noma mana, ku yi kiyo mana, ku yi trader mana, ku yi dako mana, ku yi itace mana, ga sana ku yi awu mana. Ƙarya kuke yi. Yawwa, ba uzuri wurin Allah kai mummunan sana'a ka ce wai wa saba maka. Wace kai wannan sana'a? Waye ce? Waye ce kai wannan sana'a? Waye gaya maka? An haife ka da ita ne? Amma wahayi ne kai wannan sana'ar? O ke ne zuwa shan giya ma sai su ce ba za su ba ma sai da giya brewery ba za su daina yin kamfanonin giya ba sai an saba musu sana'a ko? Karuwai yanzu ba za su daina karuwanci ba sai an samu sana'a ko? Masu cin riba ba za su daina sai an samu sana'a ko? Masu sai da ƙwaya da wiwi ba za su daina ba sai an samu sana'a ko? Wannan magana ma iskanci ne wallahi da rashin kunya. Mu ne ma sama maka sana'a. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، بكل اختصار شديد، فإن الأمور الشرعية تنقسم إلى قسمين: مفسدة ومصلحة. كل ما دعت إليه الشريعة وأمرت به فهو مصلحة، وكل ما نهت عنه الشريعة وحذرت عنه فهو مفسدة، لا يجوز للإنسان ولا يجوز للمسلم أن يفعله مهما كان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه العزيز أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، معاشر المسلمين، إن الشريعة التي جرت في كانو بما يتعلق بعبد الجبار شريعة عادلة ومنصفة، شريعة عادلة ومنصفة، ليدافع عن نفسه ولكن لم يدافع، ليدلي بحججه وبراهينه ولكن لم يفعل. إذن العيب والعلة عليه لا على القاضي، لأن القاضي يعمل بالظاهر، كما أن جميع المسلمين يعملون بالظاهر. نحن نعمل بالظاهر والله يتولى السرائر. ويجب على المدعي البينة، البينة على المدعي واليمين على من أنكر. طيب، البينة على من؟ على المدعي. حكومة كانو قد أتت بالأدلة والبراهين والحجج، ولكن عبد الجبار لم يدافع عن نفسه، لم يدافع. فثبت أن الكلام الذي سمع من الشريط كلامه حقيقة، كلامه حقيقة، لا فرية ولا كذب. إذن ثبتت التهمة عليه، ثبتت التهمة وتحققت عليه. ماذا بقي؟ إلا الحكم، فقد حكم عليه، حكم عليه حكم عادل، حكم منصف، لا ظلم فيه، لا ظلم. فندعو الله للقاضي أن يجازيه بالخير، فيجازيه بالخير. هو قاض منصف، قاض عادل، وصبر في إجراء الحكم، فجزاه الله خيرا. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. أقم الصلاة.